Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Tsaya, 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 dakata. Na dai san ka gane wannan sirrin. Idan baka gane shi ba, ka duba profile ɗina na TikTok a cikin bidiyoyina na yau, Asabar ɗin nan, 12 ga watan June, July, insha Allahu ka duba za ka ga wani sauran bayanansa insha Allahu ne da za ka yi amfani da turaren wannan aiki. Abu na farko da za ka yi insha Allah, yi mun following, kai sharing ga mutum 15. Kada ka duba namba ta a comment section domin ba na ajiyewa, ka duba ta a DP na ka ɗauka domin jin ƙarin bayani akan wani abu ko kuma wani haske wanda baka fahimta ba, ko kuma idan kana buƙatar aiki mana kai tsaye, kowane kalan aiki, da izinin Allah mukan gaya wa Allah buƙatunka ya kuma amsa maka bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri dai na yi bayaninsa a wani bidiyo a nawa da na saki ba daɗewa insha Allahu. Wannan sirri da kuke gani, yana da matuƙar fa'ida. Yana da matuƙar fa'ida. Ɗaurin baki ne, janyo da hankali ne akan wani wanda kake buƙata ya maka wani uzuri naka na rayuwanka. Alƙawari aka yi ma za a siya maka mota ko gida za a baka ko wasu kuɗi kake so a ara maka ko an riƙe maka kuɗin ma ko mai gidan ga buƙatu dai insha Allahu a tsakaninka kai da wani kana so wani buƙata ya cika maka shi akan wani alƙawari. Rubuta wannan a cikin farar takarda. Falatu Shimit, wannan mimun ɗin buɗe ka saka sunan shi, samu lemon tsami babba ka tsaga wannan lemon tsami ka cusa wannan laya ciki. Daman already za ka yi layan ne ya ƙarama. Ka samu murhun wuta. Lemon tsamin kuma ana naɗe shi ne ta yadda ba a ganin jikin lemon tsamin saboda naɗewar da kai masa. Ka tona murhun wuta ka saka insha Allahu. Bayan ka saka ka rufe, sai ka zo ka samu turaren kamfani da turaren ɗan duwala, sai ka ɗan zuzzuba su ka haɗa, sai ka juya su. Eh, ka motsa su da kyau. Idan kuka duba bidiyo na na baya insha Allah za ku ga yadda na yi da turaren insha Allahu. Sai ka shafa a carbin da za ka yi wannan wurdi. Sannan sai ka fara wannan wurdin Falatu Shimit, Falatu Shimit, sai kai 1111 na tsawon kwana 3 ake wannan wurdi da izinin Allah. Daga ƙarshe bayan ka kammala ka samu abin sadaka ko abin yanka ka yanka ka ga ikon Allah. Bi iznillahi ta'ala, sai dai idan mutuwa ya ko kuma kai kafin wannan cikon kwana 3. Amma da izinin Allah a wannan rana, rana ba za ta faɗi ba da uku insha Allahu sai ya baka wannan abu. Ko bashi kake bi ko bashi kake so ya baka ko alƙawari maka akan zai maka wani abu. Da izinin Allah ka gabatar da wannan aikin. Ina kowanne mu fata alkhairi. Ban ba da wannan aiki don a yi cuta ba. Lalle a kula. Babu hannuna a ciki idan mutum ya ɗauka ya zalunci wani ko ya cuci wani a kai. Ina mana fatan alkhairi, kada a manta da follow da sharing.